Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na fatawa a cikin wannan rana tamu mai albarka ta Talata, wacce take 12 ne ga watan 7, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 19 ga watan 3 miladiya 2019. Jiya muna tattauna maganan ko tambaya Alhaji Gwanga daga Ghana da yake tambaya akan yana ganin mutane nau'i biyu idan sun shiga makabarta. Wasu sukan shiga su yi shiru, ba sa cewa komi, in ma suna cewa ƙila can cikin zuciya suke cewa. Wasu kuma suna shiga cikin makabarta da hailala da kabarbari, wanda na ce masa insha Allahu ta'ala za mu tattauna wannan, kuma sa'in nan za mu ji karantarwar manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a kan ladubban shiga makabarta, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shiga makabartar, kuma shi ya fara shiga makabarta. Har na ba mu tarihi na asalin makabartar da aka fara kafawa a daular musulunci, da yadda da can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta ziyarar kaburbura. Malamai sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta ziyarar kaburbura saboda al'adu baƙaƙe da ya iske ga mutanen Madina a cikin wato shigarsu makabartu, da irin abubuwan da ake na ba daidai ba, da kuma irin al'adun mutanen Makka da suka taho da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta al'amarin ibadantuwan mutane da zuwa makabarta har sai da ilimi ya zauna, wato ya samu gindin zama a cikin zukatan mutane, suka fahimci karantarwar musulunci. Sannan manzon Allah ya ce: kuntu qad nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha. Da can na hana ku haƙiƙa ziyartar makabartu, yanzu ku je. Mutane suka riƙa shiga makabarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta shiga makabarta wannan tabaki a nan wanda za ita ke akwai wanda kai muku cewa asalin wanda aka fara biznewa ciki Usman bin Maz'un, shine mutumin da ya fara rasuwa a wato Makka, a Madina, bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama daga cikin ayyukan shi shiga makabarta, ko da safe ko da rana ko da daddare ko da maraice, yana zuwa makabarta ziyara. Na gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta cewa idan mutum zai shiga makabarta kada ya tafi da sutura mai tsada, kada ya tafi da izza, kada ya tafi da buwaya, kada ya tafi da wani yanayi da ke gwada rashin tawali'u, ya tafi da ƙasƙantar da kai, kada ya tafi da takalmi mai tsada. Na gaya mana kora ko tsawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wani mutumin Madina lokacin da ya shiga makabarta da wasu takalmi masu daraja. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta in an shiga makabarta lallai kada mutum ya taka kabari, a yi tahiyya bisa hanyoyin da aka tanada cikin makabarta, kada cinkoso ko sauri ya sa mutum ya riƙa tattaka kaburburan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya taka kabarin mamaci gara ya taka basulla ta tsire mashi kafa, ta Bullo daga can ciki har kai, ko ta bullo daga cikin tafin shi har waje, ya fi masa sauƙi da ya taka kabarin wani mumini. Annabi ya haramta zama bisa kabarbura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da in zauna bisa kabarin wani, gara in zauna bisa garwashin wuta ya ƙona man sutura, ya ƙoni fatar jiki na, fi mana sauƙi akan zama bisa kabarin wani. Da haka ba a tahiya bisa kabarbura, ba a zama bisa kabarbura, kuma ana shiga ne da tawali'u. In za a shiga, ana shiga da addu'a wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta. Ya karanta: "Assalamu alaikum ya ahlad diyar wa inna insha Allah bikum lahiqun", ko "Assalamu alaikum dara qaumil mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, Allahumma ghafir lana wa lakum." To duka nau'in addu'o'i da aka ruwaito wanda mutum ya iya ya riƙe na addu'a ga muminai sai ya yi. In ma bai iya larabci bai shiga, "Amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutane muminai, lalle mu ɗin nan muna nan tahe mu iske ku, muna roƙa muku gafara Allah, muna roƙa ma kanmu Allah ya mana gafara." Ya yi haka mutum ya shiga da tawali'u. Wuri ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Zurul maqabira fa innaha tudhakkirukumul mauta", ko "Zurul maqabira fa innaha tudhakkirukumullah." Ku ziyarci makabartu don wannan yana tuna muku Allah, ko yana tuna muku mutuwa, ko kuma yana tunatar da ku lahira. Duk ya zo da wannan ruwayoyin. Ku ziyarci makabarta saboda amfanin ziyarar makabarta shine ya koyar ma mutum tawali'u, ya tuna mashi mutuwa, ya tuna mai girmawa ne, mai darajawa ne, sarki ne, gwamna ne, alkali ne, honorable ne, injiniya ne, duk suna nan cikin makabartan nan kwance. Ya san cewa ba abin da ke amfana mutum sai abin da ya aikata na alkhairi. Shine fa'idar. Saboda haka babu inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya karantas da mutum zai shiga ya wasu kalmomi banda addu'o'i ga waɗannan matattun. In ya shiga zai yi addu'o'i ga matattu ya ci gaba. Akwai hadisai da suka zo da dama, wasu suna ambata Suratu Yasin, cewa wanda ya shiga cikin makabarta ya karanta Suratu Yasin ga mamacin shi. Wannan hadisi bai inganta ba. Akwai hadisi da ya zo wanda ya shiga makabarta ya karanta Qul huwallahu kafa 11 ya yi kyautatta zuwa ga 'yan makabartan, Allah zai ba shi lada adadin duk wanda ke cikin makabartan. Bai inganta ba. Akwai maganganu da dama akan maganar wannan, ba su inganta ba. Wannan dai addu'a ita ce ma'aikaci in an shiga a yi 'yan makabarta, a roƙa masu gafara Allah, a roƙa masu afuwa. In ka jana'iza aka shiga, to shi kenan a yi 'yan makabarta addu'a. Shi kuma wanda aka shiga hidimar shi, a shiga a yi masa hidima a bizne shi cikin tawali'u da tausayi da jinƙai da rashin gardandami a cikin aikin jana'izan da rashin wato tawali'u. Kun ga yadda yanzu za a shiga makabarta, wani na amsa waya, wani waya shi ta kauce da kiɗi girgir, wani abubuwa ga suna wanda ba su da kyau, wanda sam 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 babu ladabi a ciki. Kamata in za a je makabarta mutane su yi silencing wayoyinsu, su yi silencing wayoyinsu, su cire takalminsu masu tsada su sa slippers, su cire rigunan su masu tsada su sa abin nan, wato rigunan za su kalle abin su nuna tawali'unsu a cikin shiga wannan wuri. Wannan wuri shine ƙarshen inda ake samun wa'azi, ƙarshen inda ake samun sanyin zuciya, ƙarshen inda ake samun karayar zuciya. So bai kamata mutum ya shiga ya yi ta kwakwazo a ciki, ya yi ta hayaniya a ciki, ya yi ta wasu abubuwa. Sannan kuma ɗaukaka muryoyi a cikin makabarta manzo Allah ya hana ɗaukaka muryoyin nan da maganganun duniya ko wani abu makamancin wannan. Kuma hatta zikirin bai sunnanta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda dai ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana wa'azi a makabarta. Duk sadda aka yi mutuwa, annabi na riƙon makabarta a wurin wa'azi, yana cewa: "Limithli hadha falyamal amiluna", don irin wannan ranar duk mai aiki yayi aiki. Ya faɗi hadisai da dama a lokacin da ake janaza, ya ja hankalin mutane ga wannan rana da kowannen mu ke jiranta, kuma ya yi tanaji don ita. Don haka in mutum zai yi addu'a ga mamaci bayan an rihe shi ko su matattun, kamar yadda mutane suka mai da hankali ce a tsugunna, a tsugunna, a zauna, ba shi ba ne ba. Alkur'ani ya tabbata mana cewa wato tsaye ake yi in za a yi mamaci addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin addu'ar da ya yi ma wato Abdullahi bin Ubay bin Salul, Annabi Allah madaukakin sarki ya tsawace shi, ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Wato wala taqum ala qabrihi innan wannan aya ta cikin suratul Tauba ya gwada ai wato ana qiyam ne bi du'a. Wala taqum ala qabrihi, ai kar kai tsaye wajen kabarin shi kana addu'a. An ruwaito sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai mamaci addu'a tsaye yake yi, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Da haka in za a yi mamaci addu'a bayan an gama wato janaza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta cewa wato ku roƙa ma ɗan uwanku addu'a na sabati, don shi yanzu ana tambayarsa ko za a tambaye shi, ana tambayarsa ko za a tambaye shi. Akwai asari na ɗaya daga cikin giggan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya ma wato ‘ya'yan shi cewa idan na mutu ku tsaya wajen kabarina ku yi mani addu'a tsawon abin da za a yanke wato raƙumi a raba naman shi kowa ya kwasa ya tafi, ku yi mana addu'a tsawon haka nan. To addu'an ba hana ta aka yi ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ayi addu'an ya yi ta ne jam'an koko ya yi ta ne a fazazan, cewa a kawo kaza, a kawo kaza, a yi ta jam'i koko dai da annabi ya ce ayi addu'ar kowa tashi yi. Abin da ya fito fili zahiri da annabi ya ce ayi addu'a kowa tashi yi. Annabi yakan tsaya yi addu'o'i wajen kabarbura ko kabarin wanda aka yi majanaza, haka nan kuma wanda suke tare da shi kowa zai tsaya yi addu'a bakin shi gwargwadon abin da ya iya. Shikenan kuma a roƙa mashi Allah subhanahu wataala ya tabbatar da dugadugan shi. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya tabbatar da dugadugan masu imani a rayuwar duniya su tsayu ga daidai, kuma haka nan cikin kabari don su amsa tambayoyin da ake musu. Don haka abin da ke akwai shine tawali'u a makabarta. Ba a ruwaito ba, ba wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya sani na wadda ta tabbata cewa in an shiga za a yi hailaloli ko za a yi kabbarori ko za a yi wani nau'in zikiri banda waccan addu'a da aka ambata annabi na yi. Wani mutum ya ce ta yi kaɗan wannan addu'a sai ya ƙara wani abu, wani abu ne kuma wannan daban. Abinda ma'aiki ke yi shi za a yi. In wani ka kai ma ziyara ta musamman ka je wajen kabarin shi, wannan wani uba ne, ƙani ne, wa ne, ɗa ne, kuma sai kai masa addu'o'in da Allah ya hore maka. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu, Allahumma wasi' mudkhalahu wa akrim nuzulahu wa ghasilhu bima'i salji wal bardi wa naqihi min al khataaya kama wannan dai addu'o'in da ake na abin wato na sallan janaza. Wa in kana su ma ba ce aka yi an haddada wasu addu'o'i wanda lalle dole sai su. Addu'o'in bakin mutum ko da a sallar janazan ya je ya tsaya, wanda Allah ya hore masa su zai da nema ma dai wannan mamacin gafara. Haka in ya shiga makabarta kuma abin da Allah ya hore cikin bakin shi da larabcin ko da hausar bakin shi, shi ma shi zai yi. Abin da ake buƙata dai ikhlasin mutum da kuma kiyayewa shiga al'amura, su ne Allah subhanahu wataala ke duba. Don haka Alhaji Gwanga, babu wani abu makamancin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa in an ta sama makabarta a yi kabarbari ko a yi zikirori ko a yi hailaloli. Annabi bai kantar da haka nan ba. Abin da aka sani shine dai wannan addu'a ta shiga makabarta, ga kuma ladubban shiga makabarta mun ambata gwargwadon dan abin da Allah subhanahu wataala ya so kuma ya yadda. Allah ya samu dace. Sai tambayar Malam Ishaqa da ya tambaya akan matar da wato mijinta ya tafi anguwa ko mijinta ya bata. Mijinta ya bata, aka ɗauki dogon lokaci. Bayan dogon lokaci aka jingine aurenta. To ina tambaya, alƙali ne ya jingine auren ko kuwa waɗansu adalai ne guda biyu cikin anguwa kamar da shari'a ta zo da shi, ko alƙali da isti'ana akan wa'yancan adalai sai ta yi aure matar. Bayan ta yi aure da mijinta suna zaune, kuma sai aka ji ashe sati ɗaya da ya wuce ne mijinta na asali ya rasu. Ya ce to ya hukuncin abin yake? Zahirin magana shine mutumin da ya ɓace ya tafi anguwa, ƙila ma ya saba dama yana zuwa neman abinci, yakan daɗe bai dawo ba ko wani abu wanda yake dai wato ba a da takamaiman labarin shi. To abin da ya gabata aikin sahabbai, Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar sun tafi akan cewa wannan mata Allah ya jarabce ta, ta yi haƙuri har a ji ɗuriya haƙiƙanin ina mijinta yake, haƙiƙanin me ya faru gare shi. Allah ya mata jarabawa wannan matar. Waccan ƙa'ida Da aka ce wato ashakku la yunafil yaqin, duk inda ake da shakku kan wani abu na hukunci, wannan shakku bai iya kora haƙiƙanin yaƙinin wani abu samamme na hukunci. Abinda aka sani, ɗaurarren aurenta tabbatacce da mijinta, yanzu mijin baya nan, sannan ba mai kuma wani yaƙini da zai kora wancan auren, sai dai shakku, ko yana nan ko baya nan, ko yana nan ko baya nan, sai shakku. Don haka tun da shakku ne, shakkun bai korar wancan yaƙini ya kashe auren. Mujarradu shakk la yunafi yaqin, mujarradin shakku bai tura yaƙini. Don haka za a jira sai an samu labari na haƙiƙanin mutuwan mijinta ko kuma dawowar shi. Da haka in ma ba a samu wani haƙiƙanin labari ba fa aka ɗaura wani aure a kai, wannan baya halatta. Abin da yake yiwuwa a ɗaura aure a kai ko a jingine shine abin da malamai suka tabbatar. Giyaba wadda miji ya yi, wadda aka tabbatar da cewa wannan giyaba galibinta halaka ke faruwa a ciki. Mutum ne kawai daga gida ya fita zuwa masallaci ba a gan shi ba, a fagen fama aka tafi, an yi yaƙi, an kashe mutane da yawa, amma ba a gan shi ba. Wani abu wanda yake galibin shi ko a cikin teku ya ɓata, jirgi ya fashe, an nemi sauran mutane ba a gan shi ba, wanda irin wanda za a ce wato ɓata ne wanda yake galibin shi halaka ne, galibin shi halaka ne. To shine malamai suka yadda da irin abin da ma'aiki ya karanta, suke fahimta cewa to shine shari'a ta aka samu nassi karara da ma'aiki mai tsira da aminci Allah subhanahu gare shi ce wannan ta shekara 4, ta shekara 4 ana jiran dawowa mijinta. Bayan ta cika shekara 4 shikenan sai a kai wa alkali bayanin, sai a jingine aurenta, sai ta yi aure. Sai ta yi aure. Idan tana auren wannan mijin sabo, Allah ta'ala ya sa wancan miji ya dawo, to shikenan tana da zaɓi tsakanin mazajen nan guda biyu, da wancan mijinta na farko da wannan mijinta na biyu, duka shari'a ta ba su. Shikenan sai ta, in ta zaɓi mijinta na biyu, za ta baro gidan wancan miji ta yi idda, ba sai an sake ɗaura mata aure ba, dan dai wato ta kakkaɓe mahaifarta daga tsatson wancan, tabbatar da ba ta da ciki, sai ta tafi gidan wancan. In ciki ya bayyana sai ta haife shi, sannan tafi gidan wancan. In kuma wannan ta zaɓa, shi kenan wannan ya haƙuri ta zauna gidan wannan. To amma idan ɓatan da ya ba na zahirin halaka ba ne ba, to za a jira har sai an kalli yadda yanayi ya ba da. In an gama nan tana ƙwaruwa wajen magana cin abinci ko abin sha, ko kuma yanayin ba ta iya haƙuri ta zauna babu mijin aure, kar ta faɗa cikin wani halaka, sai a kalli wata maslaha. Shine alƙali ya shigo ciki da shaida adalai guda biyu, a ga cancantan me za a yi na jingine auren nan. Wasu malamai sun ambaci shekara 7, wasu sun ambaci shekara 9, wasu sun ambaci wannan shekaru 4 na wannan na zahirin halaka na wato batan wannan mijin. Sannan sai a jingine aurenta, sai a yi wani aure. To misali an yi auren, an yi ko kuma wato an ce mata to shikenan yanzu hukunci ya tabbata, wato maganan an hukunta mutuwa, cewa an kaddara mijinki yanzu ba shi raye, an jingina aure, za ki je ki aure. To a lokacin za ta yi idda, a lokacin za ta yi idda, domin ittifaƙin malamai mutum ya saki mata ta yi ko bata sani ba, za ta idda ta fara da garar da ya sake ta. Ko da kau wato takardan sakin ko saƙon sakin bai zo mata ba sai bayan shekara ma, bayan shekara, bayan ta cika idda, ashe mijin dama ya sake ta yanzu fiye da shekara, ana kawo takarda ashe dama ta cika idda. Yaushe ne? Lokaci kaza ne, ai dama ta gama idda. Haka nan mutuwan mijinta ba ana ƙirga wato idda ta ba ne ba radda wato labari ya zo mata, a'a, radda mijinta ya mutu. Ko da labari ya zo mata mijinta ya mutu da wata 5, ita kau iddan mutuwa shekara wata 4 ne da kwana 10, shi kenan da mata riga ta gama idda, daga mutuwa ta za a ƙirga. Don haka mijin bai mutu ba, ta yi idda, ta yi wani aure, sai gashi an samu labari mijinta bai mutu ba sai shekaran jiya. Don haka wancan aure da aka yi ya zama wato aure ne ya an samu fasaki, ba ɓaci yayi ba, Amma ya fasake kawai ana jin bayyanan mijinta, aure ya lalace, an yi aure bisa idda. Saboda haka ba laifi aka yi ba, kuskure ne, tunda an samu shawarar adalai, an samu shawarar alkali, shikenan kawai ana jin labarin cewa mijinta ya mutu amma sai shekaran jiya, idda da ta yi ashe na raye, to nan take aurenta da wancan miji zai dakata, ta dawo ta yi sabuwar idda ta wannan mijin, sannan a sake inganta wancan aure ta koma. Saboda mujarradu shak la yunafi yaqin, mujarradin shakku baya ture yaqini, baya ture yaqini. Da haka in an zo an gina wani hukunci a musulunci kan shakku da kuma yadda aka jingine, ba yaqini aka samu ba cewa mijin nan tabbas ya mutu. Da haka da zaran yaqini ya zo sai ya ture wannan shakku. Da haka hukuncin can da aka gina na al'adarta, wani idda da ta yi ma wancan miji, an gina shi akan shakku ne, yanzu ga yaƙini ya zo. Da haka yaƙini na zuwa, wancan labari ya tashi. Saboda haka wannan mata ta sake wata sabuwar idda wata 4 da kwana 10, sannan ta koma wancan. Wannan shine abin da ya zama ingantaccen abu. Abin da ya sa ita magana idda ba wai ana yin ta ba ne ba kawai wani lokaci don kakkaɓe mahaifa, musamman ma iddan mutuwa. Wato akwai hikimomi da yawa cikin iddan mutuwa. Daga cikin hikimomin shine akwai jimamin wato mutuwa abokin zama ko masoyi. Daga cikin hikimar akwai wadda aka zauna aka rayu da ita ta samu dama ta yi wannan bawan Allah addu'o'i da sauransu da abubuwa dama. Shi ya sanya ai wato idda idan ta zamo ta mutuwa ce, da matar da aka aura ko da bata tare ba mijin ya mutu sai ta mai idda. Matar da aka aura ko da bata balaga ba ta fara al'ada mijin ya mutu sai ta mai idda. Matar da aka aura ko da wato misali an ɗaura auren da tsawon lokaci mijin yana wani wuri tana wani wuri, ba inda suka ma san juna misali sai ambato, ta mai idda. Akwai wasu hikimomi na sada zumunta da tausayi da jinƙai da addu'o'i da kuma ɗan kwanciyar rai a sarara a ɗan numfasa sa'an nan a yi wani abu. Don haka dole ta yi jimamin wannan miji nata, uban 'ya'yanta, inda 'ya'yan in ba 'ya'yan dai shi ma yana da haƙƙi tun da baya duniya. Allah ta'ala zai tsaya mashi wato a cikin abin da ya wajabta ma mata su yi ma matattun mazajensu. Allah ta'ala ya sa mai muwafaka. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, sannu da aiki.
Yau sannu ka dai, na gajiya.
Malam, muna godiya dai da ƙoƙarin da aka yi, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Tambaya ta malam ita ce.
Na'am.
Wata mata ta tana da ɗan tumkiya.
Na'am.
Sai tumkiya ta haihu sai ba ta sun ɗa ba ta ba ɗa nono. Yanzu ita ko tana da nono sai ta tatsi nonon ta na gaba sai ta ba ɗan tumkiyar ga.
Na'am.
Sai ya sha sha ya ƙoshi. Gobe ma ta ƙara bashi ya sha ya ƙoshi. To daga baya sai ta ci gaba da bashi madara.
To maman Kaulat, na fahimce ki dai. Kina magana kan wato ɗan tunkiya da aka shayar da shi da nonon mutum. Me ya hukuncin shi? To za mu tattauna wannan insha Allah maman Khaulat. To wannan ɗan uwa yana tambaya kan hukuncin sa sutura, mutum ya sa sutura ta wuce idan sau. Ya ce wannan hadisai da suka zo akan magana haramcin sa sutura in ta wuce idan sau, ya ji wani malami yana cewa waɗannan hadisai suna magana ne kan ƙarfafa al'adu, wato sunna al'adu ba sunna ta shari'a ba, sunna al'adu ce ba sunna shari'a ba. To wannan maganganu malamai suna ta yin su, amma dai ba su ba ne abin da yake daidai a haƙiƙa. Wato sa sutura, a sa babban riga ko a sa jallabiya ko a sa coat ko a sa shirt ko a sa alkyabba ko jubba Ko kowane irin sutura, to wannan kowane allazi da nashi amanu, kowane mutum zai ɗabi'antu da irin ɗabi'un ƙasarsu, da irin ɗabi'un mutanensu, da irin urfinsu wanda aka sani, wanda in mutum ya yi shi shine kamala. Urfin garinsu, al'ummarsu da yadda suke, ana buƙatar mutane su zamo kamilai a cikin ɗabi'unsu da al'adunsu wanda shari'a ta yadda. Amma akwai maganganu ƙwarara na musulunci akan nau'in sutura. Kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni: ilbisu min thiyabikumul bid ko bayad wa kaffinu fiha mautakum. A wajen sutura ku ɗaura farare wajen sutura ku. Annabi ya ƙarfafa kan maganan fari. Farin sutura abu ne mai kyau, Annabi ya ƙarfafa, ya ƙarfafa sosai. Wa in kana Annabi ya sa baki, ya sa kore, ya sa wasu kaloli ba wannan ba, amma ya fi sa fari. Da haka musulmi zai fi yawaitawa a cikin farar sutura. Wannan shari'a ce. Likafani kuma shi ma ya zamo fari, shi ma shari'a ce, sai inda aka rasa likafani sannan a yi wani abin da ba shi ba. In an rasa fari sai a yi wani abin da ba shi ba. Amma wajen kasancewar sutura kar ta wuce wato rubg nan a iyaka nan da manzon Allah ya siffata, wajen kasancewar sutura ta zama rabin kwabri, in kauta wuce rabin kwabri to kar ta wuce idon sau. Wannan shari'a ce, kuma kowace al'ada mutum ke da ita zai sa wannan sutura sai ya bi wannan sunnar. Manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce: man jarra thawbuhu khuyala lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyamah. Wanda suturar shi ta wuce wato ta ja ƙasa yana da nufin takama, to Allah ta'ala ba zai dube shi ban alƙiyama ta tsaya. Bari mu dakata nan mu tafi hutun rabin lokaci, insha Allah in muka dawo sai mu ida wannan tattaunawa. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Alo alo Afirka.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Kyakkyawan hoto. Taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwa, ƙayatarwa, yaɗuwa, tasiri, yawan masu kallo, yaɗuwa sosai. Duk a Africa TV3. Yin talla a wajenmu yana nufin yaɗuwa sosai. Yin talla wajenmu yana nufin yawan yaɗuwa. Domin ɗaukan nauyin shirye-shirye da tallace-tallace, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil, domin mu san Ƙur'ani warattil, da ƙa'idar tajwidi warattil, da duk salo na ƙira'a warattil, mu san shi don mai sa'a warattil. Afirka TV 3 ke kawo shiri na
Masu kallonmu masu girma, ku kasance tare da mu Afirka TV 3 a cikin shirinmu mai taken Warattil, shiri da yake zuwa wa mai kallonmu a duk sati kai tsaye. A kasance tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka. A sha kallo lafiya.
Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه على أصحابه وأوانه. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Rabin lokacin ya riske mu muna tattauna wato sha'anin tsarin sutura a musulunci, da waɗansu suka jin cewa ba za su iya ba, su ba za su iya ɗaga suturar ba yadda ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya rayu, kuma suke neman su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Na malama Hawa, ina jinki.
Allah ya gafarta malam. Allah ya saka da alheri.
Amin malama Hawa'u.
Malam, ina da tambaya game da ajiyar ka sai abu ka aje tafarnuwa.
Na'am.
Zuwa wani lokaci haka, sati 2, wata guda, sai ka sai suwa don ka samu wani abu. Ni a ina so a min fatawa a kai.
To insha Allah za mu tattauna wannan malama.
Sannan kuma tambaya ta na biyu malam, ina tambaya akan in kana aikin gwamnati rashin lafiya ta same ka wanda baka iya aiwatar da wannan aikin da kai alkawari a kai. To wannan in kuma ma'aikatar ta baka dama kamar lokaci zuwa samun lafiyarka. To wannan albashin ya halatta ka ci shi zuwa wannan lokacin da zaka samu lafiya?
Na'am. To insha Allah ta'ala malama Hawa za mu tattauna wannan insha Allah.
Ya tambaya ta, Allah ya saka da
Za mu tattauna insha masha Allah.
Na.
Tamadalla. Na'am. Saboda haka wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya inganta. Sannan annabi na cewa wato thawbul mu'min ila nisfi saqihi, suturan mumini kamata ya ta zamo wato zuwa rabin kwabrin shi ne. Kamata yake na musulmi ya sa sutura wato kar ta wuce rabin kwabri. In ta wuce rabin kwabri to kar ta rufe idan sau, kada ta rufe idan sau. Don haka wato wajibi ne mutum ya bi wannan tsarin. Haka jikin mutum yadda Allah ya halicce shi haka ake so ya bar shi. Wato yana sha'awar ya tara gashi ya tara, yana sha'awar ya riƙa askewa ya aske, wannan yana da zaɓi. Amma wato gashi irin na saje, gashi irin na geme, to akwai shari'a ciki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Haji Bala, barka da yamma.
Yawa, sannu mu dai.
Yawa, ina gajiya?
Alhamdulillah, malam muna gaisuwa, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai Haji Bala, barka da himma.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Eh, Allah ya kara ma malam lafiya.
Amin Haji Bala, jazakallah khairan tare da kai.
Sannan malam.
Sannan ka dai.
Wato akwai ƙarin bayani da nake so mu sani a fata wanda malam ke bayarwa ɗazu.
Na'am.
Malam yi bayani cewa idan miji ya ɓata, za a jinkirta, kamar in ya ɓata inda ana tunanin ya mutu ko filin yaƙi ko ruwa da shauransu,
Eh.
sai an jira shekara 4.
Eh.
In kuma ba a inda an sani ba ne, to shekara 7, ko kuma akwai malamai sun bambanta shekarun. To lokacin da aka gan shi, malam ya ce matan za ta fita daga gidan wannan mijin, za ta yi iddan wancan mijin. That is, tana da dama na zaɓi kenan. To idan tana da dama na zaɓi, shin auren da za ta dawo a gidan wannan mijin za a biya sabon sadaki ne? Ko dai a'a, za ta koma ne kawai a matsayinta na matan aure in ta fi son wannan gidan? Za a biya sabon sadaki da sabon ɗaurin aure ko dai a'a?
To da saurin amsa maka.
Malam, ya fahimci tambaya na?
Na fahimce ka da kyau. Auren wancan ɓaci yayi.
Haka ne.
Ɓaci yayi, saboda haka wato za a sake sabon sadaki, za a sake sabuwar siga. Auren fasaki yayi, faske kan shi yayi, saboda an gina shi kan wato zato ne, wancan shine yaƙini.
Ok. Haka ne.
Waccan ka'ida wadda na karanta cewa wato mujarradu shak la yunafi lakin.
Haka ne.
To saboda haka shi wannan auren shi ɓataccen aure ne already, wancan shine lafiyayye, shine yaƙinan.
Haka ne.
Saboda haka shi wannan auren ko ma a ce ya saki ko bai saki ba ko an yi kawai ya ɓaci da kanshi. Wannan mijin na bayyana kawai ta zaɓi wancan, shi kenan wannan aure kawai ya lalace. Dama can an gina shi akan shakku ne, ga yaƙini.
Haka ne.
Saboda haka in har kuma wannan ta zaɓa a kai misali,
Haka ne. Eh.
wato tunda zaɓinta ne, tana son wannan, yanzu zaɓinta shine abin da zai zo ya mayyaze tsakanin abin da yake wato wancan da wannan.
Haka ne.
In har ta zaɓi wannan, to wannan auren sai an sake kirkanta shi, an sake gyara shi, saboda dama can an gina shi akan abin da yake shakku ne, ba yaƙini ba ne ba.
Haka ne.
In kuma ta zaɓi wancan, shi ma ba za a sake yin komai ba, za a je kawai dama can matarsa ce, aka gina wani aure akan wato shakku.
Gaskiya. Haka ne.
Eh.
To, tambaya na na gaba, malam.
Na'am.
Wato mutum ne yana ta ƙoƙarin ya ga cewa ya isar da shari'a, ma'ana ya tsaye da gaskiya. Amma duk sanda ya je ya yi magana, mutane suna ɗaukan ƙarya ya yi, kuma shi gaskiya ne ya faɗa.
Eh.
To ya wannan hukuncin yake?
Kamar ina misali, Haji Bala?
Mutum ne yana ƙoƙarin ya ga cewa ya isar da saƙo na gaskiya. Amma a duk sanda ya yi bayani, sai mutanen da yana gaya musu wannan saƙon, misali ya ce shi ya riga ya yi sallan azahar, amma mutane suna ɗaukan ƙarya ya yi domin kafan shi akwai ƙura. Yaya zai alaula yanzu kuma ya zo kafan shi da datti? To yaya hukuncin maganan yake tsakanin shi da wa'annan da yake gaya musu ba su yarda din ba?
Na'am. To wannan abin haka yake, Haji Bala, wato da sha'anin gaskiya da ƙarya wato abu ne wanda dama sai an yi haƙuri kusan kowane lokaci. Wato mutumin kirki cikin jama'a mai nagarta, shi kullum son shi ake, ana yaban shi, ana wato gagata shi.
Eh, haka. Haka ne.
To amma da ko ya koma muslihi daga mutumin kirki, wato gashi ya yi kirki kuma yana son wasu su yi kirki, yana gaya musu gaskiya, to daga lokacin kuma zai koma maki.
Eh. Eh. Haka, haka ne.
Da haka sai ya yi haƙuri. Kaga annabi sadda yake Makka suna ce mai al'amin, mutumin kirki, mai fara'a, mai gaskiya, mai zama lafiya da kowa.
Haka ne. Haka ne.
To da aka aiko shi manzo, yana juyawa kuma ya fara kiran mutane zuwa ga addini, to kuma sai ya koma maƙiya, suka kore garin.
Eh.
Da haka in ta kama sai ka hulɗa da mutane ka gaya musu gaskiya, to ka sani ha ba za su so ka ba.
Allah ya saka da alhairi. Allah ya saka da alhairi. Na gane, malam.
Tabbas ba za su so ka ba.
Allah ya kara ma malam lafiya.
Allahumma amin, Hajbala.
Eh, mun gode sosai, mun gode.
To madalla, to madalla, masha Allah.
Allah.
Wani ƙarin bayani kan wannan maganan shine wato sadda annabi wato to Luqman yake yi wa ɗansa wasiya, wato yana cewa wato wa amuru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, Ka yi umarni da abu mai kyau kuma ka yi hani da mummuna. Lalle ka tsare kana umarni da kyakkyawa, kana hani da mummuna. Sai ya ce wasbir ala ma asabak. To amma daga nan sai ka zuba haƙuri. Duk wanda zai yana amru bil ma'rufi cikin jama'a, da in ya ga dan kuskure ya ce jama'a gyara kaza, ayi kaza, ayi kaza, to sai yayi haƙuri. Dan haka ya ce ka yi umarni da kyakkyawa, ka yi hani da mummuna, sai me? Ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Duk mutumin da ya ɗauki wato matsayi na muslihi, to kawai zai yi maƙiya da yawa, sai dai ya zuba haƙuri. Amma in dai shi salihi ne, salihin mutum, to cikin jama'a ana son shi, ana ƙaunar shi. Amma muslihin mutum, to mutane ba sa son shi. Muslihi shine wato gyararre mai son a gyara. Haka za a yi ta fama duk inda ka samu mutum muslihi wanda yana son a yi nagarta, kowa ya tafi daidai, a faɗi gaskiya, za ka iske jama'a sai su tsane shi wata irin tsana. Haka abinda ma zai yi din sai a zo a ce bai ba, wanda bai ban ba a ce yayi. Haka za a yi ta fama sai mutum ya yi haƙuri. To Allah ta'ala ya samu mu dace. To maganan maman Khaulat ta fara tambaya, amma dai bata yi da tambayar ba. Saboda haka ina kama akwai ɗan gibin tambayar, in ta ɗan samu dama ta kira ta ɗan ƙara wadda haman tambayar. Amma bari in ta yi ga tambayan malama Hawa'u, ta ce ajiyar kayan gona saboda cin riba. Mutum ya sai wani kayan gona kamar citta ko kamar barkono ko kanumfari ko gero ko dawa, in kaka ta yi ya saya ya aje. Annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya yi la'anta, ya tsine wa mutane masu ihtikari. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa assalamu alaikum. Annabi ya yi addu'a ga mutane masu ihtikari, ya yi addu'a kyakkyawa ga mutane masu zuwa kuma waje su sau abinda al'umma ba su da shi su kawo musu. Ya yi addu'a kyakkyawa ga masu hita su je su haɗarantar da rayuwarsu, su bar gidajensu, su je su samo abin da babu shi a cikin ƙasa su kawo wa mutanen ƙasa. Ya ce Allah ya musu albarka. Kuma ya yi la'anta ga mutanen da suke kuma zuwa cikin ƙasa suna saye abin da al'umma suke da shi su ɓoye sai abin ya yi tsada. Amma wannan maganar akwai maganganu na malamai a kanta. Abin da ke maganganu na malamai a kanta, wato mugun fata da mugun guri shi ke ba a so a cikin magana sayan kayan gona a ɓoye. Idan an ce ga baki ɗaya sayan kayan gona in kaka ta yi kada kowa ya saya gudun kada abin ya zama ihtikari ne, kada abin ya zama hoarding, abin da bature ke ce ma hoarding, wato a sai kayan gona a ɓoye. In kowa ya ƙi saye kuma manoman wahala za su sha, wahala za su sha. Ƙa'idoji da aka sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Kabiru.
Na'am.
Saboda haka idan mutum zai sai kayan gona, malamai sun ce ya halatta mutum ya iya sayan wani kaya na amfanin gona saboda ajiyar kuɗi, saboda sana'a, don ya saya ɗin ya ci riba, amma ya kyautata niyya, kada ya ma al'ummar musulmi magunyar fata, kada ya roƙi Allah ya tashi ya sallah da dare ko ya sallar warha, ko an gama azahar ya gama sallah ce Allah ka kawo tsadar barkono kawai saboda yana da barkono, Allah kawo tsadar citta saboda ya sai citta da yawa. Wannan mugun fata ne ga al'umma. Ya dai saya yana fata bainar khawfi wa raja'i, yana roƙo Allah in Allah ta'ala ya amfani shi da abin nan lokaci yayi zai fitar ya sayar, abin da ya samu Allah ya sa masa albarka. In ya ga al'umma cikin ɗan matsuwa ko yar damuwa, ko da bai shirya sayowa ba zai fiddo. In ya ga ɗan amfani ya hau zai tausaya ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai ƙara zama cikin masu tsawala mata ba. Misali ya sai barkono, sadda ya fiddo a matsayin shi na mutumin kirki, mutane suna sai da buhun barkono naira dubu dubu, shi kawai ya sayi shi 700 700, ya ce jama'a ku zo ku saye shi 900 900. Ya tausaya ma al'umma, ya tausaya, dubu dubu ake sayarwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, ina jin ki Malama Aisha.
Malam, tambaya ce da ni.
Na'am.
Eh, so nake in san in mace tana iya ziyartar.
Ziyartar makabarta Malama Aisha? Ziyartar makabarta? Baki ida ba dai. Ko da mu yi magana makabarta ɗazu, in ma dai ba mu abin nan bakin tuna mani cikin maganar makabarta da na yi, na so dama in ambata cewa ya halatta mace ta je makabarta ta yi ziyara.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma mata masu yawan ziyartar makabarta. Hadisin ya inganta, wato zawaratil maqabir, mata masu yawan ziyartar makabarta, hadisin ya inganta cewa an tsine musu. Amma hadisin mansuhi ne, an shafe shi. Sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana maza zuwa makabarta, an ce a lokacin ne ya faɗi wannan hadisi na Allah ya tsine mata masu yawan ziyartar makabarta. Da ya tashi ya faɗi magana ya ce, wato kuntu qad nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, da na hana ku ziyartar makabarta, yanzu ku je. To cewa da yanzu ku je ba a fidda lamirin maza ba ko na mata, don haka ya halatta mata su je makabarta, ya halatta maza su je makabarta su yi ziyara ko kuma su tafi wajen kai jana'iza. Wasu malamai suka ce a'a, wancan hadisi ba shahe shi aka yi ba, yana nan, wannan ma yana nan, amma mata su je makabarta sai dai kar su yawaita. In sun yawaita to shine la'anta ta tabbata gare su. In ba su yawaita ba, mutuwa ubansu ne kawai suka je, mutuwa ɗansu ne kawai suka je, mutuwa mijinsu ne kawai suka je, mutuwa ƙaninsu ne ko wansu kawai suka je, ba sun ɗauka duk cikin anguwa kowane lokaci aka yi mutuwa ba sai sun tafi, to wannan ba su ciki. Amma wanda suka ɗauka kowace mutuwa suna makabarta, to la'anta tana a kansu. Wasu malamai suka ce a'a, wannan hadisi dai yana nan, ko da an yawaita, wato mace ta yawaita zuwa makabartar, abinda ake nufi saboda raunin ta kar ta je ta kirkiri wasu abubuwa a cikin makabartar. In ta je ta riƙa kwantsamewa da kuka wajen kabarin babanta, ta riƙa kwantsamewa da kuka wajen kabarin mijinta, ta riƙa zuwa ta kafa laima wurin, ta samu wuri ta zauna, ta yi sanwace sanwace wurin, ta ce ita wuni nan kwana nan saboda ta zo wajen kabarin masoyinta. Irin wannan halayyar ta su dai ta rauni. To in za ta iya avoiding wannan halayyar, ko ta je makabartar ba komai. Amma dai zahirin magana shine mace na zuwa makabarta ziyara, tana zuwa janaza, tana sallar janaza, musamman in janaza ta shafe ta, musamman ta dan uwanta, musamman ta mijinta, musamman ta kaninta, musamman ta wanta da sauransu, duk wannan ya halatta. To Allah ya samu dace. Saboda haka wato a ji kayan gona in an samu sifa ta tausayi da jinƙai da kuma sanin ta kamata a ciki ya halatta. In kawai akwai mugun nuhi a ciki bai halatta ba. In akwai mugun nuhi da baka fata ga al'umma musulmi bai halatta ba. Tambaya ki ta biyu, malama Hawa'u, cewa wato mutum yana aikin gwamnati kuma ba shi da lafiya, ya zan ba ya zuwa wajen aikin. To amma sai manyan shi a wurin aikin suka ce sun yadda ya tafi ya zauna gida har ya samu lafiya. To ai alhamdulillah ta kwana gidan sauƙi tun da manyan shi ne suka ce sun yadda. Saboda su shugabanni su ne Allah ya sa ma wato kamar su zama ahlul hal wal akad na wani abu, suke da cewa e ko a'a. Da haka idan shugaban mutum ya halatta mai wani abu na ma'aikata ko wani abu na kwanukan aikin shi, ko ya nemi wani uzuri za shi wani wuri, shugaba ya ce ya yadda ya tafi, ko ba shi da lafiya ce ka zauna haka samu lafiya, ko a ya yi tafiya ya rage wani kuɗi ya maido kuɗin nan gashi, shugaba ya ce ka tafi ka yi amfani da shi, ko ya nemi wata buƙata shugaba ya ce mai gashi, ko a'a aka waye gari bai je wajen aiki ba da gangan, ya zo ya kawo koke wajen shugaba, yau kwana kaza ban zo wajen aiki ba da gangan ban da uzuri, don haka ina so a cire albashin na, ya ce ba komai na bar maka. A matsayin shi na shugaban da aka ba shi amana wurin da kuma sanayya halayyar wannan mai neman halaccin, shi kenan ya halatta. Don haka tunda shugaba ya yarda mutum ya je ya zauna ya jinya har sai ya samu lafiya, lafiya lau, ko min watanni ko min satuka ko min shekaru har ya samu lafiya, tunda umarni ne daga shugaba kuma shine wanda ake gani a mas'uli, shine mas'ul na wannan ma'aikatar, ya halatta haka, ba wani kaikan zuciya a ciki. Abinda ba a so mutum ya gaban kanshi, ya gaban kanshi, ko dan ba wanda ya isa ya tambaye shi ko kuma bai je gaya mana gaban shi ba, kawai ba za a gan shi ba sai ya mela, sai ya ga dama ya zo gobe ba zai zo ba jibi, to wannan shine illa, sai an cire wannan kwaban da ya zo. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To amma wannan sai da ya nemi izini kuma aka ya je mashi, ba komai, albashin da yake ci halal ne malak. Ya Allah ya samu dace. To ina ga insha Allah ta'ala sai mu haƙura. Akwai tambaya nan da ɗan uwa ya game da sha'anin wato al'amarin gado da magada. Ina cewa sha'anin gado da ake ɗan abin nan abu ne wanda yake wani lokaci fa fatawa irin wannan ba ta warware shi. Aka yi tambaya irin wannan ɗin, kila mutum ya zo ya ce ya ji kaza ɗin ya tafi, kuma abin ba a warware shi sare-sare ba, ko kuma shi bai faɗe shi sare-sare ba yadda ya kamata a zo a faɗa ɗin ta fatawa da yake abu ya shafi dukiya kuma yana kusa da rai sosai, a yi ta muhawara. Don Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu tattauna wannan sha'anin guraben gado ɗin insha Allah ta'ala. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
So ku Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.